Yadda suka so wannan rikici na jiha ya zama na ƙasa. Wato in an ƙara na jiha, to ga kuma na ƙasa, ta hanyar cewa wai na yi barazana wa matan shugaban ƙasa, na ce a kashe ta. Haka suka faɗa. To kenan kaga suna ga kewan cewa rikicin da suka haɗa na jiha na cewa na zagi manzon Allah sallallahu alaihi, idan ba su ci nasara ba, to ga na ƙasa kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu a wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV, muna muku barka da warhaka. Barkamu da sake saduwa a wannan sabon shiri namu, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu, kuma Allah ya sa muna daga cikin bayin da suka baranta daga dukkanin wani shari. Daga nan kuma Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke a cikin wannan wata da muka bari na Ramadana. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu. Biyo bayan cece kuce da ya faru a baya na wanda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi akan jawabi, wato kan matar shugaban ƙasa, wato Remi Bola Ahmed Tinubu, inda wasu ke gani kamar ɓatancin ya taɓe ta, inda aka yi tunanin ya kamata a ce an hukunta shi, amma dai ya zo daga baya warware. To nan dai karo ya sake jawabi akan wannan maudu'i, inda yake cewa shi bai ma san abin da ya haɗa ta da shi, bai da alaƙa da ita, don haka gar a zo a ƙulla mashi sheri a haɗa shi da manya, saboda sharrin da ake bin shi ya kasa tasiri akan shi ne aka jawo zancen cewa yana ɓatanci ga gwamnati. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya shirya mu zuwa tafarkin gaskiya. Idan wannan karin shi na farko da ku fara ziyartar wannan channel mai albarka na Islam and Muslim TV, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryen mu da mun ɗaura. Ga cikin jawabin Dr. Abdulaziz Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan wannan zance da ya ƙara tasowa. Islam and Muslim TV, tashar kuma.
Ana yi muku maganar yadda suka so wannan rikici na jiha ya zama na ƙasa. Wato in an ƙara na jiha, to ga kuma na ƙasa, ta hanyar cewa wai na yi barazana wa matan shugaban ƙasa, na ce a kashe ta. Haka suka faɗa. To kenan kaga suna ga kewan cewa rikicin da suka haɗa na jiha na cewa na zagi manzon Allah sallallahu alaihi, idan ba su ci nasara ba, to ga na ƙasa kuma. To amma yanzu kuna jin mai addini zai haka? Wallahi tallahi mai addini ba zai taɓa yin ƙarya ya haɗa guri ba. Ai magana matan shugaban ƙasa, ba ma san full name ɗinta ba, cikakken sunanta ba ni ba sani ba. Me ya haɗa ni da ita? Ko kun taɓa ji na ambace ta? To ya su suka ji har suka rubuta a jarida na Vanguard, a jarida ta Sun. Har ma kuma da ta ziyarci jihar nan, har shi wanda yake riƙe da jiha ɗin yake ba da haƙuri, yana apology a madadin wa'yan jihar Bauchi, cewa abun baƙin ciki, wani malami ɗan wannan jiha ya yi barazana wa matan shugaban ƙasa. Ya ce wani ai barazana ce wa ƙasa, da haka suna yin apology. Ya kai kasan ni na faɗa? Ka yi bincike? Wanda ya yi wani ban Allah ne a Sokoto, shi ma wajen wata 9 da ya wuce, lokacin siyasa ne ya yi. Lokacin la'alla shi na goyon bayan ɓangaren Atiku, wasu malamai kuma suna ɓangaren bayan Muslim Muslim. Shine wannan faɗan ta kaure har ya kai ma magana kan matan shugaban ƙasa. Kuma jami'an tsaro suka kama shi. Lokacin ina yi tafiya ɗin sun kama shi, mun ma yi magana da shi ma ta waya. Lokacin yana ma tsare aka ba shi dama muka yi magana da shi. Muka yi magana da shi, ya mun bayani tsaf. Har ma ranar da zai bar Abuja sai da ya gaya mini. Ai yanzu yana jina. Sai da ya gaya mini ce an kamo shi, satinsa kusan guda ne ko biyu ne yana tsare. Ya ce amma yanzu malam magana ta ƙare, matan shugaban ƙasan ta yi afuwa, ta janye magana, an sallame shi. Na ce masa to ni na ji wata jarida ta jaridu guda biyu sun ce ni ne na yi. Shi da bakin sai ya ce a wannan sharrin mutanen ka na yan bid'a. Ya ce ai ni na an gani a bidiyo, kuma ga bidiyon sa yana nan. Kuma shi da ba shekara kusan shekara guda da ya wuce ne, tun ba ana kamfe ba, tun ba kawai gwamnati bai wannan magana, amma yan bidiya suka farfado da ita.
'Yan neman fitina, 'yan tada fitina da suka farfado da ita, sai suka ɗauki abin ko suka lafta mini. Muka ɗauki, na ce zan yi ƙaran jarida ɗin ta Vanguard. Muka yi magana da lauya na, ya ce to farko mu nemi jarida ta wannan ranar, ta ranar 26 ga watan Fabrairu, mu nemo kofi ɗin. Muka je kuma aka siyo, aka duba, sai muka samu babu a ciki. Amma intanet gashi nan, ga ranar 26 ga watan 2 February a Vanguard, amma da aka kawo hard copy ɗin babu. Ashe a nan Bauchi ne suka yi wannan cushen, suka yi amfani da wannan sunan kuma suka yada don kawai tada fitina, don tada fitina. To yanzu abin da suke so su yi yanzu, suna so su tsokano ni, su tsokano ɗalibai na ni, su tsokano ta hanyar na yi waɗansu utterances, su tsokano ɗalibai na don fitina ta dawo sabuwa. Shine ta hanyar yadda aka yi aka warware wannan matsala. Sun ɗauki maganar police commissioner sun fassara ta yadda suke so, wai cewa ni na je na tuba, na nemi Ribadu ya nema mun afuwa wajen gwamna. A gidan uwarwa aka yi wannan? Gidan uwarwa aka yi wannan? In ka dubi press release da shi police commissioner yi, babu wannan magana ciki. Amma sai ka kawo hotonsa, suka kawo magana, suka yi fassara suka ga dama. Wadda kafin a kai ga wannan zaman ma an bi hanyoyi wajen guda shida, duk suna failing, kuma ba ɗaya daga cikin wadda ni na nema. A yanzu ai za su ji ni na nema, amma yanzu suna cewa wai malam ya tuba, wai ya fito wajen Ribadu an masa kamun kafa. Allah tsine mai ƙarya. In kun sun ji su ce amin. Wato ka abin da suke so, ba su cimma burinsu ba. To yanzu bari su tsokano ni na ji haushi, na yi wasu maganganu, su sake rura wata wuta, wata mai fita. Wallahi kun san ba son su ne wannan abun aka samu aka yi wani, ba son su ba ne, wallahi ba son su ba ne. Su fa a tunaninsu gwamnati ta gama musu aiki a kaina, an kore ni a Bauchi har abada. Billahi allazi la, wani shine tunaninsu. Ai maganganun da suke faɗa wa ɗalibai na a cikin gari da garuwa duk ana ji, duk ana ji, bai ɓuya ba. Amma burinsu ba su cimma ba. Kaga yanzu gani na kan wannan mimbari, wallahi waɗansu yau kamar su mutu, kamar su mutu. Su suna ga sun ƙulla sharri, sun gama komai, sun haɗa guri, sun haɗa fitina, magana ta riga ta ƙare. Yanzu an musu aikin da su ba za su iya yi a hujjance, a ilimance ba. Sadaka ni ba inda na nemi sulhu. Ai alhamdulillah, Ribadu yana da rai, mun yi zama da shi har sau biyu, kuma zaman da shi ya nema, ba ni na nema ba. An yi a wajen Nabila, an yi a gidansa, kuma gidansa haɗa gwamnan aka yi da mukarrabansa duka, duk an yi wani ba abu na fili an yi. An yi da attorney general, an yi da police commissioner, an yi da civil defense command, an yi da director na da DSS, an yi da attorney general na Bauchi, an yi da advisor security, duka an yi su. Ba kuma wanda ya fito ya ce na je na nemi gafara ko na nemi, babu cikin su, don ba ya haka ba. To ya da ku yan ɗari ku ne za ku fito shafin ku kuna ba da wani labari wanda babu ɗaya a cikin ku, ba ɗaya a cikin ku. Sai zama lokacin da farko aka nemi sulhu din, nace ba, muka yi rubutu a nan, akwai takardar da nace muka rubuta, muka ce ba ruwan wata ƙungiya a ciki, har ma na sa aka saka min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ya cikin kyawun musuluncin mutum kar ya sa baki abin da bai shafe shi ba. Nace ni ina na kan iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'inu, ko ba haka ba ne? A lokacin da suka so sa baki ne nace ba ruwan kowa. Wannan sulhun kuma ya zo bai yi ba. A lokacin da suka nemi sa baki din, muka ce ba za a yi ba, dan kan su samu dama da su aka kulla wannan sharrin, su samu daman bakin magana sai su suka fito da ni, muka hana. Ai kowa ya ga takardar, har wannan da nake ce mun ja layi da shi, wannan mashirmacin wanda yake da matsala a kwakwalwarsa, ya ce ya zo ya rubuta Wai a social media, wai a shafinsa an rubuta wata takarda ba da saninsa ba, da yawunsa ba, da yawunsa ba, an zo a sa a shafinsa. Wannan takarda tana ba ta da alaƙa da shi, ba sunansa a ciki, ba da shi aka nufi ba. Wannan kan ƙungiya ne. Har ma a takardar muka ce to kada ba abin da ya faru da ya sake faruwa, ko ba faɗa ba? Saboda wancan da suka za su sa baki, kafin su zo na ce kar su zo, har ma na ce in sun zo Allah isa. Har wasu ma ba su gane ba, sun ɗauka ma wannan Allah isan an yi shi ne bayan sun zo. A'a, kafin su zo, don na yi kar su zo, kuma sai da suka zo, da ke mayu ne, sai da suka zo, ko ba haka ba ne? Rigakafin fa dai sai sa wannan karo ma nace ku ɗalibai na kusa, saboda kada a maimaita abin da aka yi da can baya ciki. To wannan sai fito wai ai takardan shi yanzu yana tare da ƙungiya, yana wane ne hafizahullah, wane ne hafizahullah, wane ne hafizahullah, waye da shi? Kuma a shafin sa in wasu sun kai mu muka a shafin sa aka yi takarda na a duniya aka yaɗa ta, kowa ya ganta, ga manufanta. Yan ƙungiya da suke so kun tura kun sa ni a rami, kuma yanzu kuna so ku nuna wa jama'a cewa ku kuke so ku fito da ni. Nace ban yadda ba, nace ban yadda ba. Kai me ya shafe ka? Ba sunanka a ciki, ba mani ba ai dan kai ba. Ga waɗanda aka yi domin su, suna so su kunno kai kenan zuwa gaba su zo su ai mu muka fito da shi, kaza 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 kaza, yanzu ya zo yana su kama abin suke so cimma kenan. Nace to ba ruwanku, ba ruwanku. Kaga takarda ba ta shafe shi ba, amma ya ɗauka ya lafta kansa. So waɗannan yanzu wala sun yi baƙin cikin da suka ga na fito har na yau gani akan mimbari a Bauchi. Kuma wannan Allah ne ikonsa. Ni kaina da nake magana, wallahi ban yi tsammanin a zuwa wannan lokaci za ta kai ma har matsalan nan ta ƙare a ce in zo kan mimbarin ba. Domin me? Ni ina da yaƙinin mun yi addu'o'i Allah ya amsa, amma kuma sunnan Allah ba lalle ne lokacin da abin zai tabbata kuma a lokacin da kai kake so ba. Har muka ba da kisan Annabi Musa, muka ce shi da ɗan uwansa Haruna sun yi addu'a. Bayan sun yi addu'an, Allah ya ce qad ujibat da'watukuma, aka ce an amsa musu, amma kuma biyan buƙata fa ya bayan shekara 40. To ya za ya ce ta yar ƙaramin ɗan ƙaramin lokaci hakan nan a ce biyan buƙata? Wallahi ni na yi tunanin cewa kila dawowa na Bauchi, kila ko sai wannan gwamnatin ta gama. Akalla abin da na ɗauka kenan, in ba Allah ya wani ikonsa ba. Sai ga gashi Allah abu ya zo lokacin da ba zato ba tsammani. To zuwan abin da ya ba zato ba tsammani, su waɗannan haushi suke ji, suna son wannan rigiman a ci gaba da yin ta. To yanzu da kuma suka gaba haka ba ne, to sun shiga social media, suna so su sake kunna. Kun ga na matan shugaban ƙasar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da na ba da 130,000 akan gano waɗanda suka yi wannan abun don mu kai su kotu. Shi lauyan da mun da bashi wani kuɗi, shi ya sani, ai yana ji na yanzu dan yana bibiyan mu. Aka ce a nan Bauchi suke, amma mu faɗa mu sunan ƙungiyar ma da suke haka ɗin. Da kwamfuta suka zauna a ɗaki suka yi, suka ɗora wannan abun. Kai, har Phoenix, abin page na Phoenix ɗin, su ma sun ɗora cewa na yi barara wata matan shugaban ƙasa. Wurare da yawa sun yaɗa. Don kawai in ta Bauchi, in ta jiha ta ƙare, to kuma ga ta ƙasa. To da wane zan ji? Kaga tarko suka yi. Idan na zagin manzon Allah ta ƙare, to ga na zagin matan shugaban ƙasa. Ko ga da suka shi shirya abun ba, wallahi su ne. Su ne. Sai ni nakan yi mamaki, wai mai addini har zai iya zama ya ƙulla sharri ma wani abin da ya san bai yiwu ba, ya kuma ce wai ya yiwu, kuma shi mai addini ne, kuma har yana da mutanen da suke goyon bayansa, har suna bin sa, har sun yadda wai mai addini ne, har za su ɗauki fatawansa, har za su ɗauki addini a wurinsa. Anya mabiya bayansu ma suna da hankali? Wallahi ni in dai zan yi addini da ƙarya, ya kamata in bar addini, don na san inna Allah ma sadiqin, Allah bai tare da maƙaryata. Me zan cimma in na yi wa wani sharri? Me zan cimma in na yi wa wani ƙarya? Kuma cewa wa Allah nake yi wa addini? Mutum ya barranta, bai san hawa ba, bai san sauka ba, ka manna masa abu don ka cutar da shi, kuma a lokaci guda kuma wai kai mai addini ne, har ma wai kana karantarwa, har ma kana da ɗariƙar da kake tutiya da ita.
Sai sa Imamu Suyuti, Allah ya ji kansa, ya ce ba masu yi wa manzon Allah ƙarya cikin ƙungiyoyin addini kamar su bayan ɗariƙo. Ku duba littafin sa Alfiya, ƙarara ya faɗa, wanda shi kansa ma ana tuhumansa yana sufancin, amma kaga abin da ya faɗa, kaga abin da ya faɗa. Ka shiga ɗaki da kwamfuta ka ƙirƙiri ƙarya. Full address na suka bayar fa. Dr. Idris Abdul Dutsen Tanshi Bauchi ya yi barazana wa matan shugaban ƙasa, ya ce a kashe ta. Ai na kai haka, ku ba ku ji ba, ku da duk karantarwar nake kuna bi na, kuna gabana, amma wani wanda yake Kofan Gombe ya ji, ko da yake Kobi ya ji, ko da yake Wunti ya ji, ta ina ya ji? A ɗaki na shiga na yi, na kira shi, shi kaɗai ya ji, iyalai na ma ba su ji ba. Wallahi kun ji kunya, kuma wallahi ba za ku ci nasara ba inda da ƙarya ne. Wallahi maƙaryaci ba cin nasara. Kai, duk wanda kaga yana ƙarya, wallahi tallahi ko malami ne, ba mutumin kirki ba ne. Sai sa wani bawan Allah da ya zo ce, "Ausini ya Rasulullah," ce, "La takzib." La tak sau uku yana ce, "Manzo Allah, kai mun nasiha." Ya manzo Allah ce, "Kar kai ƙarya." Kai mun nasiha, ce, "Kar kai ƙarya." Kai mun kar kai ƙarya. Ita ce dukkan uwar laifi. Mutum ba zai zama mazinaci ba sai ya zama maƙaryaci. Sai sa ma zai yi a ɓoye, in an kama shi ce bai yi ba. Mutum ba zai zama ɓarawo ba sai ya zama maƙaryaci, saboda in ya shiga ya ɗauka zai ce menene, bai ɗauka ba. Mutum ba zai zama ɗan 419 ba sai ya zama maƙaryaci. Duk wani laifin duniya wanda ya yi shi, sai ka samu sai da ya zama maƙaryaci kafin ya yi shi, saboda kai masa magana da ya deny. Ko ƙuri'an zaɓe ka ga mutum ya yi maguɗi, to sai da ya zama maƙaryaci tukuna. Don haka ne ma a gano zai ce ba haka ba ne. Kun gane matsalar ko gane ba ne? Sai sa ku nisanci ƙarya. Wallahi mutumin kirki baya ƙarya. Za a iya samun musulmi mumini mai raki, mai tsoro, mai rauni, mai fushi, amma ba maƙaryaci ba. A'a, babu. Daga Abu Sufyan, lokacin yana kafirinsa bai musulunta ba, ya suka yi da Hirakala? Da lokacin da Hirakala yake tambayansa, mutumin nan da ya bayyana a cikin ku ya ce shi annabi ne, ba ni labarinsa. Yace kuna tuhumarsa da ƙarya kafin ya ce shi annabi ne? Yace a'a. Yace to na samu ɗaya. Da ya zo yake masa bayani, ya ce to ba zai ƙi wa ƙarya wa mutane ba, ya zo yi wa Allah. Kun ji abin da shi Hirakala ba kafiri ne a lokacin, Abu Sufyan kafiri ne. Ka duba inda ya fitar da result. Ya ce kuna tambaye, kuna tuhumar Muhammadu ɗin nan da ƙarya? Ce a amin ma muke ce masa amin. Ya ce to ko in bai ƙarya wa mutane ba, ba zai zo yi wa Allah ƙarya ba, ba aiko shi bai ce an aiko shi. Ka duba wata Abu Sufyan ya ce a lokacin in na so na yi ƙarya zan yi ƙarya, amma ban yi ba saboda mu a wurin a jahiliya ba mu yarda da ƙarya ba. Ko a zamanin jahiliya maƙaryaci mutum bai da mutunci, balle bayan zuwa musulunci. Sai za aka saka cin alamun munafiki idza haddasa kaza ba, in magana yake masa yayi ƙarya. So haka mutane muna tuhumar su da ƙarya, muna tuhumar su da ƙarya, kuma ƙarya tana ma kace kace a maganganun su. Ƙarya. Sai za wani lokacin kuka ga in ta kai tiki ta sai mu ce a zo a yi mubahala, a yi tsinuwa kai, sai mu ce a yi tsinuwa, saboda mutum ya ƙirƙiri magana, kai baka santa ba, baka taɓa jin ta ba, sai a bakinsa. Yanzu dubi lokacin tafiya na, sun yi ta sakawa a social media, sai su sa hoto na sa hijabi, wai da hijabi aka fitar da ni, wai da shigan mata. To Allah tsine mai ƙarya. Fitan da muka yi garin da 'ya'yana muka fita, kuma na fita da hijabi na mata, kuma wai har ku iya sawa social media, kuma suka yi ta yadawa shafunansu. Yanzu in ba tsinanne ba, wa zai haka? Mai addini zai haka? Ka kirkiri magana ka faɗa. Ka kirkiri magana ka faɗa. Wai na sa hijabi na mata. Sun sa to ka san yanzu kwamfuta ko ta saka ga fiska na kuma ga hijabi na mata suka dinga sakawa. To hoton ma da suka saka haka, suka sa namiji suka sa mashigan mata, hakan da suka yi ma Allah tsine musu albarka. Domin me? Manzo Allah ce Allah ya tsine wa Namijin da ya shigan mata, to yanzu shigan matan suwa suka yi? Su sun tabbata tsinannu, sun sa wa namiji hijabi, sun tabbata la'anannu, tsinannu, su ne dillalan sharri. Kuma ni abu kun san nakan maimaita, wasu na cewa wasu na addini ma ba wai addini suke. Mai addini ya ƙarya? Wa yake ba da sakamakon addinin? Allah. To bai son makareci, bai son ƙarya. To ya ku tafi aljanna da ƙarya ta yaya? Wallahi duk sabanin mu da ni da kai, ni wallahi ba da ma ƙarya ba. Duk sabanin mu da ni da kai, wallahi ba da ma ƙarya ba. Sai dai zan iya yin kuskure. Duk abin da ka ga na yi da wani, wala iyakan fahimta na kenan. Bayan wannan ban da wata fahimta. In na faɗi magana kan wani, wallahi ba na yi ne intentionally don in ci masa mutunci ko na a iyakan yadda na gano shi kenan na faɗa. Kuma na san in haka ne, ko na yi kuskure, insha Allah Allah dai mun gafara, tunda ba don son zuciya ne ba. Iyakan fahimta na kenan da kai. To amma su da gangan za su shiga ɗaki su ƙirƙiri ƙarya su mana mai karantar da sunna. Haka suke ta yi. Ba irin maganganu su. Ina bin su a social media, ina bin su. Wasu yana Kamaru ne, yana Ghana ne, yana Jigawa ne, yana ina ne, yana ina ne, yana ina ne. Ban san ina nake ba. Allah ya ɓoye ni. Suna ta ƙirƙiran ƙarya. Shi kansa uban gayyan ma ya ce ina Jigawa, bai san ina kusa da shi ba. Duk wani tako tako kawarsa ina kallo. Shi ya sani ba ina Jigawa ne, je Jigawa. Wani ya je da kuma ya ce wani ya je ya yi tracking, wai ina Alƙaleri. Wani kuma ya ce ina Liman Katagum. Wani ya ce ina Ghana. Rajaman bilgaibi. Wani ne rajamar bilgaibi. Eh? Allah ya sauwaka. Wallahi mu nisanci ƙarya.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam.